Ya allaka ko ya makala ko ya rataya. Kisa aka ce ta'allaka saboda zuciya ce take allaka daban, ta'allaka daban. Ta'allaka ya riga ya ɗauki aƙida ya ɗora mata, ma'ana ya ɗauke ta a matsayin kariya da tsari, kuma gashi ba kariyar bace, ba tsarin ba ne. Wada'a shine wuri, muna kiransa wuri, wanda da ake yin, har an taɓa mai da shi kuɗin kashewa ma ana jin a ƙasar nan ko a ruwa ake ɗebo shi. To shine wuri. Za ka ga wuri ana har yanzu ana yin abubuwa da shi, amma daga baya da ilimi ya zo, musulunci ya zo, sai aka dai aka mai da shi kayan kwalliya kuma. Sai dai a sa a jikin koko, a sa a jikin ƙwarya, a yi kwalliya da shi. An daina mai da shi abin da zai zama kariya ko ya zama magani ko ya zama tsari. Wasu kuma su niƙa shi, garinsa suna mata suna shafawa a jiki haka, suna yin ƙara fari da yana kashe fimfis da sauran abubuwa haka. So sai ya zama an daina amfani da shi a matsayin laya ko guru ko kambu. Da wani sai ka gan ka duba ƙugunsa sai ka tarar da layu sun fi 50, guraye sun fi 50, kuma duk za ka ga a jikinsu akwai wannan wato wada'a ɗin, akwai wuri a jiki. Sai ce fala waja Allahu la, kada Allah ya rabu da shi, kada Allah ya ƙyale shi ya cika burinsa. To aka ce wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko labari annabi ya bayar? Idan labari ya bayar cewa kada Allah ba zai cika masa ba, ko kada Allah ya cika masa, ko Allah ba zai cika masa ba, to ko daidai yana da hatsari. Hatsarin na farko shine annabi ya ba da labari cewa wanda ya rataya ko ya rataya da laya ko kuma ya rataya da wuri a matsayin zai ba shi kariya ko zai ba shi tsari, to burinsa ba zai cika ba, kuma Allah ba zai ƙyale shi ya kai ga nasara ba. Shi ma wani hadisi da'ifi ne, shi ma yana nan a cikin Da'iful Jami' mai lamba ta 5703. Imam Ahmad ya rawaito shi mai lamba ta 16,951. Shi ma isnadinsa da'ifi ne, amma ma'anarsa kuma karɓaɓɓiya ce, saboda akwai hadisai da yawa da suka goyi bayansa ingatattu, za mu bayaninsa a gaba. Wa fi riwayatin man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. A wata riwayin, wannan kuma ingantacciya ce daga Imam Ahmad, in kuka duba ƙasa yana nan a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 6394, Imam Ahmad mai lamba ta 16,969. Sheikh Albani yana cikin wanda suka inganta hadisin. Man ta'allaka, ta'allaka ya ta'allaqu, akwai allaka rataya, akwai ta'allaka tafa'ala. Wato ka sa din ba sa wacce kadai ba, kuma ka ɗau zuciyarka ka makala a jiki cewa za ta yi maka tasiri ta amfane ka. Faqad ashrak, wanda ya haka ya aikata shirka. Ya dangana, zai iya zama shirka babba in ya ɗauka cewa wannan layace take tsare shi daga musifa, ba ma Allah ba ne. Kaga kenan ya samar da wani Allah ba Allah ba, ya samar da wani mai tsari ba Allah ba, shine layarsa. In kuma ya ce a Allah ne ke tsare ne da sababin wannan layar, to anan kuma shirka karama ce. Kun gane bambanci? Layan nan ce take tsare ni, kaga ya jingina aikata tsarewar a jikin layar. Allah ne yake tsare ni saboda wannan layar. Kaga a nan ya yadda cewa Allah ke tsarewa, amma kuma cewa layar ce sababi, ya mai da sababin da shari'a bata mai da shi sababi ba. Da haka a nan ba za ka ce masa ya yi shirka irin shirkar da ake fita daga musulunci ba, sai dai ka ce ya yi ƙaramar shirka wanda ba za ta fitar da mutum daga musulunci ba, amma ya aikata sabo. Bambanci tsakanin wato mayar da layan ita ce mai kariyar da kuma mayar da layar ta zamo Allah ne mai kariyar, amma layar ce ta zamo sababi ko kuma ita ce wato tsani zuwa ga haka. Wani Abi Hatim an Huzaifata, sannan wani ya zo, wata ruwaya ta zo daga Abi Hatim a cikin tafsirinsa, malamin jarhi wa ta'adil ne kuma yana da tafsiri, daga Huzaifa radiyallahu an annahu ra'a rajulan wa fi yadi khaytun min al-humma.
Faqata'ahu wa tala qawluhu ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Huzaifatu bin al-Yaman, Allah ya ƙara masa yarda, annahu ra'a rajulan, ya ga wani mutum, wa fi yadihi khaydun, a jikin hannunsa akwai wani zare, an rataye, an ɗaura masa wani zare, min al-humma, shi wannan yana tsara mutum daga humma, zazzaɓi da mashashara da ciwuka ƙanana, duk in ka sa wannan zai tsare ka. Bisa lokacin koronan nan akwai wani ɗan abu da na ga an fara ratayawa, shi mai amfaninsa ne? Da na ce anya ko ba laya ba ce wannan, ko ba ku gan shi ba? A wuya ake rataya shi, wai zai kare ka daga kamuwa da corona, maimakon ka sa wannan mask na baki. Da an fara amfani da shi, daga baya aka watsar da shi. Ina ga dai cuwa-cuwa ce ta wani kamfani don su samu kuɗi kawai. Amma kayan abu ne na ilimi na zahiri, wani abu yake fitarwa daga jikinsa wanda wani sinadari ne kamar turare ko kamar wani abu wanda shi kuma yake hana abin tasiri, kaga wannan da sauƙi. Amma idan wani itikadi ne a jiki, kamar yadda an taɓa zuwa da wani dutse wanda ake yin abin nan da shi, ake yin zobe, da kuma wani wanda ake sawa a hannu, to an ka sa shi duk wani ciwo ba zai same ka ba. To kaga wannan sabuwar modern laya ce, sai an yi taka tsantsan. A kawo wani itace ko a kawo wani ƙarfe a zamanance, kaga laya ce, modern laya, a zo a kawo ta da wata siga, sai ga mutane suna rataya a hannu kuma suna itikadin cewa wannan abin yana da tasiri wajen tunkuɗa cuta, kuma ba wai magani ne da ake sha ko ake ci ko ake shafawa wanda za a ce an ci, an sha, an shafa, an san cewa in bai yi ba shikenan sai a sake yin wani. A'a, itikadi ne a zuciya ake sawa mutum cewa wannan abin zai masa tasiri. To shi yasa Huzaifa ya karanta wannan aya, duk da wannan aya ta sauka ne akan masu aikata babbar shirka, amma sai kafa hujja da ita akan abin da wancan mutumin aka sa shi yayi na rataye zare a domin ya kare shi daga zazzaɓi da mashashara. Faqata'ahu, sai ya tsinke shi. Wata la qaulahu ta'ala, sai karanta fadar Allah, wa ma yu'minu aktharuhum billah, wato mafi yawan su bisu imani da Allah kadai ba, illa wa hum mushrikuna, sai suna hada shi da abokin tarayya, suna dan yin shirka. To kun ga yadda sahabbai suke. Huzaifa malami ne mai karantarwa, mai wa'azi, so ya san ɗabi'ar mutane da halayensu, ya san wanda zaka tsinke wa laya a zauna lafiya, ya san wanda zaka tsinke masa aidaru, ya san na kusa, ya san na nesa, ya san mutane da zai mu'amala da su. Huzaifa bin al-Yaman ana kiransa sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi da gaya masa asiran munafukai waɗanda suke kusa da musulunci amma suna cutar da shi, wanda ba a iya gane su saboda sun riga sun zama kamar hawainiya, duk inda suka shiga sai su saje, sun zama 'yan kan katanga, la ilaha ula wa la ilaha ula. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara sunayensu ya gaya ma Huzaifa, Huzaifa ya haddace duk kuma manya-manyan fitintunu da za su faru a musulunci, duk Annabi ya gaya Huzaifa. To haka sai ya zama da Huzaifa ake gane Sayyidina Umar idan aka yi rasuwa, in ya ga Huzaifa ya je jana'iza, shi ma sai ya je, ya tabbatar ba a cikin list ɗin Huzaifa. Ya same shi a gefe ya ce, kai, ina ciki? Ce a baka ciki, ko ba zan sake gaya wani ba, ba wanda zai ƙara tambaya ta yana ciki ko baya cikin gaya masa. So dan aka ta gaya waɗanda suke ciki, wanda yake ciki kuma zai zo a gaya masa. Ya ce to gwamnonin da na naɗa a cikinsu akwai wanda yake ciki? Ya ce akwai guda ɗaya. Waye? Ya ce a zan gaya ma ba, zai bayyana kansa. Ba daɗe ba kuwa suka yi faɗa da sai na Umar, sai na Umar ya cire shi, ya ce to shi ne. In fitina za ta faru yana cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Mutane kowa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tambayi alheri, alheri, alheri. Ni ko ina tambayar wani abu da zai faru na sharri in san shi, saboda in ya zo in gane shi. Ta'allamtu sharra la lisharri walakin litawaqqihi wa man lam ya'rif alkhayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyi sharri ba dan na sharri ba, sai dan na kare kaina daga sharri.
Wanda bai san sharri ba zai iya fadawa cikin sharri sai ya ɗauka alheri ne. Bisa Shekul Islam cikin Alfatawal Kubra yake cewa rauni ne ga musulmi a ce bai san sharrin zamanin da yake ciki ba. Dole a karanta makirce-makircen Yahudu da Nasara da suke kullawa al'umma, a samu musulmi su je su karanto abin domin su wa al'umma musulmi bayani, su gane ta ina ake shigo mu. Sai ka ga an ci mu da yaƙi mu sani ba. Mu muna jira sai ranar da aka kafa bam aka jeho mana tun an.